In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To ni ta ina zan shiga shamakin nan? Oh, ba na shiga ta ƙofar bayan can. Inda ran sallah muka je muka ɗauko kayan doki ba in shiga ta daidai can gurin inda ba wanda zai gani ba in tafi.
Kai, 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 waya nan ne?
Ni ne ranka ya daɗe, Balarabe ne.
Kai, Balarabe, da almurin nan?
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
Kuma da doki, kai, yaka, yaka nan, zo, zo nan.
To,
Ina ka je da almurin nan kuma har da doki?
ranka ya daɗe, barka da dare.
Barka dai, muna lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ina ka je da almurin nan kuma ga doki? Ya haka, daga ina ake?
Na je kilisa ne kuma ba na so in koma gida baba ya mun faɗa. Shi isa kawai na ce ba na zo nan ko ajiye dokin ne na tafi. Da safe sai in ɗauka in tafi.
Kai, ba kwa jin magana, ba kwa jin magana. Kilisan nan mun hana, mun hana, mun ba da dokar kilisan nan. Ana ta abubuwan bai dace ba, da bai dace ba a wannan kilisar.
A yi haƙuri ranka ya daɗe.
Can faɗa nan faɗa kuma duk ku kuke haddasawa. In an magana ce 'ya'yanmu ne.
Tuba nake. Tuba nake ranka ya daɗe, ba za a sake ba.
Yanzu kai Balarabe da almuru a ce duk ba ku sauka daga kan doki ba har yanzu saboda ba kwa jin magana.
Tuba nake ranka ya daɗe. Tuba nake.
Yayi da laifin mahaifin naka. Shi ma ba hankali ya cika ba ai.
Tuba nake.
Da hankali ya cika ai duk da duk san makal ai.
Tuba nake. A yi haƙuri ranka ya daɗe.
Ta tafi ka bani go. Ka ajiye dokin ka tafi gida.
A yi haƙuri.
In yi magana ka ce dan ka taho.
To ba na. To ranka ya daɗe.
Eh, wannan kilisar, wannan kilisa, wannan kilisa.
To ranka ya daɗe.
Kai, Allah ya mana maganinta. Can ka ji faɗa a kilisa, can ka ji faɗa a kilisa. Allah ya mana maganinta.
Kai, na lillahi. To ni ya zan yi? Duk dai ga dokunan nan amma to ba na ɗaga jelar wannan. Kai. To ni yanzu ya zan yi baba da baba? Kai. Wannan kili ne, wancan kili ne, ga wani ma a kusa da ni kili. To amma kuma na ga kamar wannan ya fi ƙiba. To, ba na ɗau wannan ɗin dai. Kai, kaga wani ƙosasshe. A to wancan gashi nan an sa mai wata alama. Shi ne, ba na wani tafi. Bari in cire wannan siddin mai tsada in ɗora mun ɗaure musu dokin a gurin in ɗora a kan kilin sai in tafi da shi.
Kai, a'a, ta, a bani fili na yi tambarin gwanina, mai magana guda ɗaya ne ya fi sa ta ƙarya. Gwamnan Dala. Ashe zaki ba a maka wargi. Gwamnan Dala. Sun kasa su yi karo da jirgi. Gwamnan Dala. Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Daddy, barka da yamma.
Barka da yamma.
Ya ayyuka sa?
Lafiya ƙalau.
Ya fama da jama'a kuma?
Fama da jama'a gashi nan ana ta fama. Yanzu kai baka kalli kanka a madubi ba ka gani? Irin wannan shiga da kai bata fi mutunci da ƙima ba. Kana ɗan musulmi, kana ɗan bahaushe. Kai da kanka yanzu ba inda ba za ka iya zuwa ba. Yanzu haka in na ga dama sai in tura ka ka wakilce ni, inda a ce ana wakilcin.
Daddy, na ji faɗan da kai mun ne last time. Shine na ɗan saita abubuwa na.
To kullum abin da nake gaya ma, ba a jiran wani ya zo ya maka faɗa. Ba za ka jira, you cannot wait for somebody else.
From somewhere else to come and tell you what to do. You instinctively know the right thing to do. Ai mutum ne kai, ba dabba ba. Yaushe za ka jira wani ya ma faɗa?
You are right.
In yaro ya wuce shekara 18, an daina masa faɗa saboda an yadda ya mallaki hankalinsa. Amma how old are you now yanzu? Wannan yarinya 'yar gidan sanata, ko ka ƙi ko ka so, so in ke in haɗa ku ku yi aure da wannan shiriritar da kuke yi kuna zubarwa kanku mutunci.
Daddy, wai Nafisa?
Ita dai.
Daddy, har yanzu ba I have not settled for any.
Bari in gaya maka Salim, a addininka da al'adarka mahaifa su suke zaɓa wa ɗa ko ‘ya wacce za su aura. Dalili ku shine akwai abin da za ka hanga kai a ganinka abu ne mai kyau, mu sabida shekaru da kuma mu muka haife ka za mu iya ganewa wannan abun ba daidai ba ne da kai. Kai yanzu ka san ba ka son ta kake kawo ta gida.
A'a Daddy, ba kawai ba na son ta ba ne. It's just that I have numerous women in my life.
To ai wannan ka zama shashasha kenan. Dalla rufe, close your mouth. Don't talk to me like this.
Daddy, I have to make a choice.
Dalla ka shiru da Allah mashirmaci, har kana cewa kana da 'yan mata bila adadin a gaban mahaifinka, ko kunya ba ka ji?
Sorry, Daddy.
Ba ka jin kunya? Ka duba shekarunka.
Sorry, Daddy, wai saboda mutum ya samu a ciki ya zaɓi out of many.
Ai ka samu sai ka Kai mahaukaci ne kai. Ka tara 'yan mata kamar wani, ko ka ƙi ko ka so, wannan 'yar sanatan tunda har take biyo ka, ɗaura muku aure zan yi. Ko kana ji na ai?
Daddy, ba su da yawa ba, just guda bakwai ne 'yan matan wanda nake kulawa.
Guda bakwai.
Eh, kaga akwai 'yar gidan ɗan kwangila Alhaji Garbau. Akwai wannan, ban gaya maka ba ne ba ma, shi kansa Commissioner of Works da yake muna mutunci haka da Akanta Janar, dukkaninsu sun mun introducing 'ya'yansu.
Sai ka ji.
Kuma mun fara maganganu da
Da Allah ya mushi. Yanzu kai kake furta wannan kalaman, amma ni nake jin kunya. Ka zo gaban mahaifinka ka furta ka ce mata da kake da su 'yan mata bakwai, ko addini huɗu aka ce ai. A fara daga biyu, uku zuwa huɗu, idan ba za ka yi adalci ba ka wuri ɗaya. Kai dalla da dalla ka
Daddy, wasu sun ce mutum zai iya yin guda tara. Da aka ce masana wasu lasawar ruba, sai ku yi biyu, sai ku yi uku, sai ku zo ku yi huɗu.
Kai ko In ba za ka iya ba Dalla kai dalla kai shi me.
Na ji wani yayi wannan fassarar. Kuma Daddy, ai kaga abokinka da yake sarkin Dala, ai ko ta nan kun taɓa sarauta, I am entitled to concubines.
Kai gaskiya ba za ka taɓa hankali ba. Kai kana da nutsuwa kuwa a ce ma wai za ka auri mata tara?
Daddy, ba wai Ba wai bana son Nafisa bane.
Da Allah ya mun shiru da Allah. Kai da Allah ka mun shiru. Ko ka ki ko ka so Nafisa nan sai an aure. Tashi ka bani waje. Mutum kaga kamar kai ka ce yayi hankali. Yanzu mu muna shekarunsa wannan, a shekarun da na auri uwarsa ai ban kai shi ba. Amma yaro ya ƙi hankali. Ka zama ka yi karatun nan sabida gaba muna da influence, amma ya ka subhanallah.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan karatan karan atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon Abu ta su kuleka.
Ku siya.
To, Allah ya taimake ka. Barka da yamma. An wuni lafiya, yallaɓai?
Dan Makoyo.
Allah ya taimaki ranka ya daɗe.
Dan Makoyo.
Ranka ya daɗe. Ashe lamari haka abu ya faru.
A'a, ina gaya maka.
Ka wannan yaro akwai basira.
A'a, ja'iri ne.
Dama ka haifi mutum an ce ka haifi halinsa.
Eh.
Ranka ya daɗe. Ni fa na ce dama ai barewa. Ina za ta gudu ɗan ta ya rarrafe.
Ja'iri.
Eh.
Ja'iri. Wai dai ne.
A wai wannan ne kilin ranka ya daɗe. La ilaha.
Kai tsaya. Ni ne mamaki ma in ce ni dai ba mai magana da kai an kawo doki ba. Amma ashe ganin shi kai.
A ganin sa nayi ranka ya daɗe.
Ko dai kana min ɗauki ɗaiɗai ne kai ma a barkar dai.
Ina zan ma ɗauki ɗaiɗai ranka ya daɗe, yacce ka ce ai haka za a yadda ka dama fa haka muke sha ranka ya daɗe.
Dan makoyo.
Allah ta wake ka.
Doki ya zo.
Na gani.
Gashi nan an kawo shi.
Eh.
To wani hanzari ba gudu ba. A maganin da muka yi da tangaran daman zan kawo doki gidana. To ni yanzu ma ba zan ma je in same ta mai magana ba.
To me yasa ranka ya daɗe?
A to me zan je in ce mata? Ai doki an kawo shi kawai, abin da zan yi ni zan riƙe doki in ci gaba da hawan shi.
To ranka ya daɗe, ka haushi kuma.
To ita hawa za ta yi in aka mai mata dokin nan batun da ya baro gidan sarki ba zai koma ba.
Eh, dama ba ai zai koma ba.
A to ajiye shi zan a gidana. Hawan shi zan dinga yi, wannan dabar da za a yi ta shekarar 2025 shi zan hau.
Amma yan gutsuru tsoman da za su je su dawo kuma fa ranka ya daɗe, kai baka gudun.
Kamar ya gutsuri tsoma. Menene, akwai shaida a jiki? Ba wata shaida.
Naga kamar da alama daga jelarsa ta can baya kaga.
A'a.
Ga alama can ranka ya daɗe.
Kai.
Ga alama can. Allah ya taimake ka, kamar da alama a jikin in ka duba ƙasan jelar dokin nan.
A'a. To kai banda abin ka kasan jela waye zai kai idan shi in dai ba mutum me zai kai ka daga jelar doki kai kuma?
Eh to amma dai kaga kai yanzu babban mutum ne ranka ya daɗe.
Wannan Tsaya ka ji, wannan gun jela da kake magana.
Inda mu ne dama mun saba ɗauki ɗaiɗai.
Bante za a sa. Bante za a sa a shimfiɗa.
In mu ne shiru za ka ji an yi, ranka ya daɗe.
Bante aka sa aka rufe ai ba mai ganewa.
Eh haka ne amma inda a ce mu ne ni ina gudun wai Kar sunan ka ya zo ya ɓaci.
Eh? Gudun me? In ma sunan ya zube menene, ai na gidanmu ne dokin.
Eh na gida ne.
To shi sarkin da yake tunkawa da dokin shi ma ai kafin ya riƙe sarauta mahaifinmu ne ya fara yi.
Wannan haka yake ranka ya daɗe.
Kuma yanzu da kake wannan maganar, shi Galadima da ya je ya riƙe doki ya ne dawo da shi ne?
Bai ba,
Ai idan da Allah a ran shi tun da ya karɓi dokin nan ya dawo da shi ma.
Haka ne, amma ai karfa karfa na ga an yi kaga ca zai karfa karfa aka mai.
Waye ƙarfa Waye?
Ba a tambaye sa ba, za a iya cewa ai ya ɗauko da kansa ya kawo ranka ya daɗe, ta inda zai biyo kenan.
Ai makirci muka yi mai. Makirci muka yi mai.
Eh haka ne ranka ya daɗe. Eh to kuma amma wani hanzari ba gudu ba ranka ya daɗe. Wannan yaro Balarabe da ya je ya ɗauko dokin nan, za a zo a ce kuma ɗanka ya zo ya yi abin da ba shi kenan ba, ya shiga har cikin.
Ai dakata, ai ba wani abu ne. Da ya dawo ai mun yi magana da shi.
Ko da yake amma To, ranka ya
Sun tsaya ka ji. Sun haɗu da Galadima ma. Har ya ba shi umarnin ya je ya ajiye doki, washe gari ya zo ya ɗauki doki. In aka yi haka aka ce ya ina doki kuma, sai ya ce mantawa yake, yana ya rikice ne.
Abu na yara.
Ai lokaci lokaci daman kwakwalwar shi tana rikicewa.
Haka ne, haka ne.
Rikicewa ta ya ɗauka nashi ne sai ya ɗauka ya canza.
Akwai gado ma. Eh, akwai gado.
Ban gane akwai gado ba.
Eh Allah ya taimake ka.
Kai! Kai dan makwai ka kiyaye.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Dan makwai ka kiyaye.
Tuba nake ranka ya daɗe.
To shikenan, yanzu zauna zan sa kawo mana abincin mace kawai.
To ranka ya daɗe.
Zauna.
Godiya muke ranka ya daɗe.
Maza dai ku taho, motoci gasuwa, oh magata ga Daf 95 na Mercedes gata, ga Iveco duba, Makmamin kawo wata tanka ma LPG tanka. Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano Dalar Gyaɗa kan titin Katsina Road, duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 0806 908 1690 ko 0803 642 0667 ko 0803 659 9863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi. YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata.
Madam. Madam.
Ya fara kiraye-kirayen nashi kenan kuma ba za ka je a wani lafiya ba.
Da Allah ƙaraso ƙaraso.
Na'am, gani nan. Gani sai ai ta faman kira kamar makaho, ai ta kwalla min kira gashi kana gani na, ko waya ka daga kai kira ni dai duk faɗin gidan nan ai zan ansa, amma ka rinka kwalla min kira.
Dakata da Allah malama.
A dan baka da wayan kama ka dan ga abin da ake.
To abin da yara suke 'ya'yanki shi kike yi. Ki ɗauki waya ki sa a gaba ki ta daddannawa.
Har yanzu yarinyar ce ni ai dama.
A'a, to zancen gaskiya ne ai.
Kika tuna min 1982.
Ai mace ba ta tsufa a wurin mijinta. Ai har yanzu ruwa na maganin dauɗa. Ko ni na tsufa a wurinka ne?
A'a, ni na ce miki tsohuwa?
A'a, to ai gwara ka fa, na ji kana cewa wai kaza kaza. Kaga kamata ya kai ka rinka haɗa ni a jerin ƴaƴana fa. Ni fa gani nake kawai sa'o'i na ne. A'a, zancen gaskiya kaka sa a rinka ganin kamar na tsufa. Duba kaina, kaga farin gashi? To ka gani ai da saurana.
Hajiya Nana, ke yanzu ke kina da wasu dama, ba wannan magana ba ne, da Allah aje. Ku tun kuna yara a gida.
To ba za ka ɗan yabe ni ba tukunna kafin in ji daɗi?
Da Allah dakata. To wani yabo ya wuce abin da nake gaya miki kullum?
To ai gwara in ta kallo a waya dama. In na ga an yabi wasu na ji daɗi. In ga kamar ni.
Ke kin san ko cewa duk ajin ku kuna makaranta ba mai kyanki?
Allah.
Wallahi ba mai kyanki. Duk ajin ku, ai wannan malamin naku sai da muka samu matsala da shi lokacin.
Eh. Ah, ashe ka gano soyayyar nan.
Ya fahimci ina son ki. Wato sai fara min wasu diraku da katangu.
Kai, bari in ajiye wayan nan.
Yana nema ya killace ki.
Kuma fa ka san na ɗan so shi yanzu fa, da shi na bi da ina can malama, ina gida ko ina ɗan tuƙa tuwo. Yanzu ko kaga da na bi ka gashi ina matar gwamna.
Ai kowa
Kana fa da ɗan kai ma wannan fa. Ai ni lokacin nan da ka kafa min karan tsana, komai ni in duka ne in menene ni. Ce to wai ni wannan me yake nufi?
Bari ki jin gaya miki, dakata ki ji, dakata. Ni ba alfahari ba. Wallahi ba a haɗa kishi da ni.
Allah.
Aku Allah wallahi.
Allah, Excellency nawa.
Kin tuna saurayin ki direban bas ɗin nan? Yanzu ya zama kace kace ya tsufa. Ai wannan kwabɗe na masa.
Dan nemo shi mu taimaka mai.
Eh, ke dai ki nemo shi, ni yanzu
Au, to har yanzu kishi bayan ga ka ka aure ni ga ƴaƴanmu, to kuma menene? Ai taimako ne.
To akwai abokina, amini na da ke unguwarsu cewa bai dangwala mun ba. Na ce aikin banza.
Ka ce dai mai gida dai a kai ma ka ɗan sha gwagwarmaya. A ka ce a ɗan same ni da tsada.
Ai lokacin yana jan bas yana sana'a, mu muna makaranta.
To wai a lokacin ka ma ce wai a ajin wai na fi kowa kyau, to yanzu me kake nufi? Kyan ya tafi kenan ko me?
A yana nan har yanzu.
A yawwa dai.
Bari in gaya miki. To ai ba a banza kike wannan masifar ba nake dan jurewa. Sabida gugurmayar da na yi a kanki, gaskiya ba kowane ɗa namiji ba ne zai iya. Ki aje kyanki ma da kuma iliminki. Ke kin san you are very intelligent. To ba wannan ba ne ma abin so.
Kai, da na iya buɗa yau da na yi.
Kina da sirri. Ke dakata, stop da Allah, kai ki sa bigi tebur.
Inna lillahi. A Excellency, duk ka iya wa'annan abubuwan, kullun ka bar mu mu ta faɗa.
Dakata.
Kullun ka bar mu sai dai in shiga waya in kalla ana wa wasu.
Ba magana ba magana faɗa ba ne, ba magana
Haba dan Allah. Ka ji yanzu yanda ka faranta mu yau, me kake so ma ni in maka ne?
Dan wajen ki Salim. Ke kin fi sanin, kin fi kowa sanin abin da na fi so. Dan wajen ki Salim da yar sanata, ko yaƙi ko ya so, zan ɗaura musu aure.
Kai, Excellency, ka gani ko? Ai daman kafin in taso sai da na faɗa. Kai za a zo wurinka ba za a taɓa wanyewa lafiya ba. Nan fa na zo nake gaya maka fa cin mutuncin da matan nan ta mun. Kuma yanzu shikenan gaba ɗaya na taho ina raha ina jin daɗi ka ce wani za ka haɗa Salim da ita.
To matar zai aura, uwa zai aura, yar fa zai aura. Ina ruwanmu da duba?
Duka dai jini jini ɗaya ne, jini ɗaya ne.
Ke,
Yarinyar nan babu tarbiyya, mu fa ba za ta zo ta lalata mana ɗa ba. Gaskiya babu zancen.
To bari ki jin gaya miki ba lalacewar.
Shi Salim ɗin ka mai magana ya ce yana son ta?
Da Allah ki mun shiru, ina magana na tsani ake magana.
A ni fa ka ga yanzu ka gama faɗan cewa fa ba auren dole aka maka ba, sai da fa ka zaɓa fa ka dirje fa, to ya za ka yi wa ɗanmu haka da gatan shi da komai, ba za fa a yi mai na dole ba.
To. Tsaya ki ji, tsaya ki ji abin da nake hangowa.
A'a, a'a, ba wannan zancen.
In babba ya hango aka ce yaro ko ya hauri Ba abin da na hango illa ɗanki yana kawo ta cikin gida suna mana lalata.
To sai ka faɗa min me ka hango, me ka hango?
Kuma dakata malama, da Allah, da Allah shut up your mouth.
Shikenan, a ce ya kawo wanda yake so ya aura, ita ma ta je ta aure, ba za a ba shi lalatacciya ba.
To dole ma sai kin Ke bari in gaya miki, akwai wani abin da kike yi kwata kwata bana jin daɗin sa.
To ni ma ɗana ba zai auri lalatacciya ba.
Dan nan in ya zo ya mana abin kunya a nan garin ni zai shafa.
Ni ma akwai wanda kake yi bana jin daɗi. Sai a raba su, a raba su mana, kana da fawa da ƙarfin da zaka raba su.
Kin taɓa Ɗauko bindiga zan yi harbe shi.
Ha? Ba wani zancen bindiga, ni ka ban mun komai a nuna, ni ina da yanda za a raba su.
Harbe ta. To ya kike wani magana? To ko kin Ko kin ki, wallahi tallahi in dai
To ni ma kuma ko ka ki ba za a yi auren nan ba. A'a.
To.
Sai a yi mu gani.
Kai, oh my God.
Ai daman ba a wanyewa lafiya.
To dole in ƙara aure.
Kai dai
Wallahi azimu dole ne in ƙara aure.
Ka yi auren, ita ta zo auren za ta aura wa ɗana wata ne?
Dole sai na ƙara aure wallahi.
Kuma maganan ƙara aure sai dai kullum kai ta faɗan shi kaman poem kana rera shi, amma ba ka isa ba ina gidan nan ba ka san ni ba.
To billahi lazi ba dama a ce masallacin kura wai kare ne limami, kai ina, no going back, dole sai na aure wallahi.
Sai dai kai ta hargaginka daga can, ban san kana yi.
Ke zo gada mai gozo na sha ruwan Allah in baki babbiya ta ba ina tsalle in tarwa maki mari. Abun sanin ki ne na sauwaƙe Maki kuma na ce ki kwashe kayan ki, kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai mai gida Zanzaro, in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au, kin ga tawa an shi dan lakata.
To Zanzaro, ila haira.
Sise Hone mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai mazubinta, wacce Kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai nan Zanzaro ina sarin ta in kai ma 'yan uwanmu da ke can garin ciwon kukun wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka: 08029826060 ko a 07060736765.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Gaisuwa ga Sarkin Dala.